Don Suratul An'ami babban maudu'in ta da take tattaunawa a kan shi shine tabbatar da tauhidi da manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To tun da can da an ka fara barin wuta, in ji malam Bahaushe, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Kaga wanga adillatu tauhid ne. Thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'diluna, huwa alladhi khalaqakum min tinin. Adilla ne na Allah, shi ya halicce ku, shi kadai cancanta ku bauta mishi, ko ba haka nan ba ne? Wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim. Kaga nan ana zancen tabbatar da annabta, tunda iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir wa qalu laula unzila alayhi malak. Suna
معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال، ولكي لا ننطفي هلو كي نحيي فينا الآمال، نزرع قيما ننحي جهلا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci na Malam Yusuf Sidi da yake unguwar Tudun More a garin Tawa, Jamhuriyar Nijar, a daura da muke gabatarwa cikin littafin Al-Ahadithul Mushkila Alwarida fi Tafsir Al-Qur'an Al-Karim, doktora da aka rubuta a ƙasar Saudiya, wadda muke bibiyar ta kuma muna bin yadda jerin ta zo game jerin ayoyin Alkur'ani, ba jerin yadda shi mai littafin ya rubuta ba, saboda mai tafsirin Alkur'ani ya amfana da irin yadda zai iya amfanuwa da ita a cikin karatun shi. To, a jiya ina ganin mun tsaya ne a aya ta mun kai ta 115 a Ma'ida aiko? Ita ce muka ɗauka aiko. Yanzu kuma ina ganin za mu tashi ne a aya ta farko, ko mu ce aya ta farko wadda za mu ɗauka, amma ba ita ce aya ta farko ba a cikin surar. Aya ta 158 a cikin Suratul An'am, haka ne? Shafi na 560 zuwa shafi na 568. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukanmu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu kyakkyawan ƙarko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. Na'am. Ba a yi ta ba. Aya ta 115 a cikin Ma'ida ba a yi ta ba. Shafi na 427. Ita ta wadda an ka ce sai can cikin Suratu Ghafir za ta zo.
Ko ba haka ba? Amma tana da alaƙa ne da wata aya can cikin Suratul Ma'ida wadda an ka ce qala Allahu inni munazziluha alaikum faman yakfur ba'du minkum fa inni u'adhibuhu 'adhaban la u'adhibuhu ahadan min al'alamin. Sai aka ce nan ma mas'alar tana iya zuwa. Mun yi bayanin wannan aiko? Yawwa. Taw. Yanzu ina ganin ai sai cikin Suratul An'am ku. Yawwa. Aya ta 158, shafi na 560 zuwa 568. A? Ko ba haka ba? Na'am. To, muje. Almas'ala al-thalitha, nan ya kawo ta matsayin mas'ala ta uku, saboda littafin ya kasa shi kamar gida biyu. To nan kaga in kaga mas'alar thalitha don ka gane shine cewa can na farko hadisan da ake ganin kamar sun ci karo da aya ko hadisi, nan kuma ɓangare na biyu ayar ita ba ita ce take da matsala ba, hadisan da suka zo wajen fassararta su ne za a ga kamar sun ci karo da juna, shi yasa sai raba littafin gida biyu. To don kaga almas'alar thalitha ga kai mamaki. Mun gane da kyau. Yace fi bayani zamanin ladhi la yanfa'u fihi al-iman, za a yi bayanin zamanin da imani baya amfanin mutum. Dhikrul ayatil warida fil mas'ala, za a kawo ayar da take da alaka da mas'ala. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, hal yanzuruna, intabe hal harafi na tambaya, ko ba haka ba? Tambaya kuma a larabci tana da ma'ana nawa? Al-istifham, tambaya tana da ma'ana fiye da 30 a cikin larabci. Fiye da ma'ana 30 tambaya take ɗauka. Ba mu iya cewa mu kawo su saboda sai su canja lokacin, amma za a ɗan baka misali, ka koma cikin littattafai na usulul tafsir da balaga, babul istifham da kuma usulul fiqhi, inda an ka kawo babi na al-istifham. Tambaya tana ɗaukan ma'ana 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 ɗai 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 30 zuwa 30 da wani abu. Amma dai bari mu ba da ɗan misali kan wani ya ce kawai kaji ana son a yi wasa da hankalinmu. Tambaya, kadiba cikin ma'al itqan fi ulumil Qur'an, babi na al-ikhbar wal insha. Asalin tambaya shine ka tambaya abin da baka sani ba, ko ba ka nan ba ne? To tambaya tana iya zuwa da ma'anar tabbatar da abin da ka yi tambaya, ba neman sani, tabbatarwa. Shi ne ake kira da larabci a taƙrir, tabbatarwa. To ɗan ƙur'ani yuna kun san shi bai yarda da hadisi ba, kuma bai yarda da larabci ba, bai yarda da komai ba, shi ne abin da yake so ƙur'ani. To a alƙur'anance Allah ya ce a cikin suratu Shu'ara, yana ba mu labarin abin da ya faru tsakanin Annabi Musa da Fir'auna. Da Annabi Musa ya zo zai da'awa, bayan ya ce shi manzo ne, Allah ya turo shi, sai ce alam nurabbika fina walidan, ashe ba mu ne muka rene ka ba tun kana ɗan ƙarami. To da Fir'auna da Annabi Musa Wa yake ba wani labarin wannan? Ai shi Annabi Musa ya san Fir'auna ya rene shi. Shi yasa ma ya ce wa tilka ni'matun tamunnuha alayya. Kuma Fir'auna ai ba ya jahilci shi ya rene Annabi Musa ba. To tambayar ta mice? Kaga litakriri, ka riƙe da kyau. Tambaya tana iya zuwa lil ihanati, don a walakantar don da an kai ma tambaya. Shi ma za mu ba da misali da ƙur'ani, saboda ɗan ƙur'ani yuna dole sai da ƙur'ani. Allah ya ce yau mai da'una ila nari jahannama da'a hadhihi an-naru allati kuntum biha tukadhibun afa sihirun hadha am antum la tubsiruna. Wannan tambaya ta mice? Ta walakantarwa ce. Sannan tambaya tana zuwa da ma'ana ta jiji da kai, shine ake cewa alfakhr, a yi tambaya don nuna isa. Allah ya ce a cikin suratul Zukhruf, wa nada fir'aunu fi qaumi qala ya qaumi alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Waga tambaya ta miji ta jiji da kai ce, tunda Fir'auna ba ya jahilci shi ke da mulkin Misra ba, kuma su ma waɗanda yake magana ai sun san shi ne mai gidan. To don haka irin waɗanga abubuwa in baka san su cikin karatu ba za a barka. To don haka gakka ga hal kullum ka ce tambaya take nufi. Tambayar akwai lokacin da ba tambayar ake nufi ba. To kuma tambaya tana zakkuwa littahqiqi, dan abu a nuna tabbatacce ne. Shi ma da ƙur'ani zan ba da misali, ni ban kawo hadisi saboda ɗan ƙur'ani yuna kashi ja muna aiki. Allah ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Shin lokaci ya zo ma ɗan adam wanda bai zamanto wani abu ba, ya kasance wani abu abin ambato? Ka san dai ba tambayar ɗan adam aka yi ba, don an yi lokacin da shi kan shi ya san babu shi. To kenan qad ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Shi yasa bari cewa karatun nahwu da sarfu da balaga duk hayaniya ne. Bari ka tsaya kai ilimi mai kyau, in ana tattaunawa ka san ina za a. Wannan shine gaskiya malam, gama bata maka mu lokaci. Wannan littafin da kun ji ina gaya muku, Albidayatu fil Ulum, fanni 12 ne ko 14 ne, malami duka nashi aka haɗa su. Wallahi wallahi ku neme shi a yi daurar shigarin nan, ko muna da rai ko ba mu da rai. Ku koyi ilimi yadda za a tattauna bisa ga ka'ida, a gane ka'idodi, wanda ke da rabon karɓar gaskiya karɓa, wanda bai da rabo shi ya sani. To hal in tattaho akwai lokacin da ba tambaya take nuhi ba kwata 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 kwata. To kaka za a yi ta zama ba ta nuhin tambaya, kuma mu an ce muna hal harful istifhami na, ko ba haka ba? In illa ta zo bayan hal, to hal ta tashi daga tambaya ta koma nafiyu. Muna ganewa? To nan wanga duk shimfiɗa ta muka idan mu kawo karatun mu ha. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu. To tunda hal illa ta zo bayanta, to ta fita tambaya ta koma min, ta koma nafiyu. To tunda nafiyu na, sai ka cire hal ɗin don ka gane ma'anar, sai ka sa harfin nafi, sai baka irin wannan ma'anar. Yanzu da ka ce in ba cikin ƙur'ani ba, hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu, ai ma yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu. Mun gane wannan da kyau? To yanzu gane wannan aya yana buƙatar kuma sai an koma ma ilm al-munasaba, ilimin munasaba. Na gaya muku littattafai ko? In kana da at-tahrir wa tanwir sai ka riƙe shi, da an zo aya sai ya ce maka wagga aya alaƙar ta da aya da ta gabata kaza na. Ka samu Nuzamu Durar fi Tanasubi bainal Ayati was Suwar na Imamul Biqa'i ka riƙe.
Saboda akwai lokacin da bayyana alaƙar da take tsakanin aya da aya shi zai taimaka maka in wani ya gunce waɗansu ayoyi ya kawo mummunan ma'ana, sai ka kame shi. Wannan aya tana da alaƙa da ayoyin da sun ka gabata. Wasu malamai suka ce aya biyu da suka gabata, wasu malamai suka ce a'a, tun daga inda Allah ya ce wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun, an taqulu innama unzila alkitabu ala ta'ifatayn min qablina wa in kunna an dirasatihim laghafilin, aw taqulu law anna unzila alaina alkitabu lakunna ahda minhum faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum wa hudan wa rahmah faman azlamu mimman kazzaba bi ayati llahi wa sadafa anha sanajzi alladhina yasdifuna an ayatina su'al adhabi bima kanu yasdifun hal yanzuruna. Wasu malamai suka ce wagga hal yanzuruna tana da alaka tun daga farkon sura. Menene farkon sura? Suratul an'am ce ko? Sun ka ce tun da inda aka fara suratul an'ami an buɗe ne da tattaunawa yadda ake kafa hujjoji akan nuna shirka ba gaskiya ba ce. Don suratul an'ami babban maudu'in ta da take tattaunawa akan shi shine tabbatar da tauhidi da manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To tun da can da an ka fara barin wuta, in ji malam Bahaushe, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur, kaga wanga adillatu tauhid ne. Thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'diluna, huwa alladhi khalaqakum min tinin, adilla ne na Allah, shi ya halicce ku, shi kadai cancanta ku bauta mishi, ko ba haka nan ba ne? Wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim, kaga na ana zancen tabbatar da annabta, tunda iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir wa qalu laula unzila alaihi malak, suna suka ga annabta, walau anzalna malakan laqudiya al-amru thumma la yunzaruna, aka gangaro walahu ma sakana fil layli wan nahari wa huwa as-sami'ul alim, aka gangaro qul ayyu shay'in akbaru shahadatan qul illahu, aka gangaro wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu, aka gangaro wa huwa alladhi yatawaffakum bil layli wa ya'lamu ma jarahtum bin nahari, aka gangaro inna Allaha faliqul habbi wan nawa yukhrijul hayya min al mayyit wa mukhrijul mayyit min al hayy dhalikum Allahu rabbukum fa anna tu'fakuna, aka gangaro dhalikum Allahu rabbukum la ilaha illa huwa khaliqu kulli shay'in fa'buduhu wa huwa ala kulli shay'in wakil la tudriku al-absar, aka gangaro walau annana nazzalna ilayhimul mala'ikata wa kallamahumul mauta wa hasharna alaihim kulli shay'in qubulan ma kanu liyu'minu illa an yasha Allah, aka gangaro inda suke jayayya da addini, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu, aka gangaro aka tattauna aka nuna duk abin da suka haramta ƙarya ne, babu dalili. قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين قل آذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Aka ba su hujja, aka tafi aka tafi sai da aka zo ƙarshen sura aka ba da labarin abubuwan da Allah ya haramta a nassi, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum. Aka gangaro aka yi musu bayanin irin yadda shari'a Annabi Musa ita ma ta wuce, dan ka ayi ƙarya akwai Ahlul kitabi. An ka ce musu wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu. To in kun kiya duk waɗanga dalilai ba su yi ba, hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ika. Ba komi suke jira ba yanzu kan sai an yi garin da garin. Tunda in hujja ba ta yi aiki ba, to dole yanzu daga ba komi zai musu aiki ba sai azaba. To ka shi sa waɗansu malamai suka ce tun da can hannan duk da hina aiki. To in ba ilmul munasaba ba, kana gane wannan? Tawo, ni dai na gaya muku. To hal yanzuruna, ba komi suke jira ba illa an ta'tiyahumul mala'ika. Allah ce ba komi suke jira kenan, ma yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ika. Bayan waɗannan hujjojin da an ka kawo, ba komi suke jira ba sai zuwan mala'ika. Tunda in ba mala'iki ya zo ba sun kaga garin da garin, ba za su ce za su yi imani ba.
Falamma ra'aw ba'sana qalu amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikin. Amma wannan lokaci falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana. Sai Allah ce aw ya'ti rabbuka, koko suna jiran Allah ya zo, tunda cewa suka yi kai su busu yarda ba sai sun ga Allah, ko ba karan ba ne? Ko su ce a'a ka ce akwai Allah, su busu yarda Allah ba, ko su ba su tsoron Allah, kamar yadda ada sun kaci da an ka tsoratar da su daga azaba mi sun kaci. Allah ce fa in a'radu fa qul anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati adin wa Thamud idh ja'atuhum ar-rusulu min bayni aydihim wa min khalfihim alla ta'budu illa Allah qalu law sha'a rabbuna la'anzala mala'ika fa inna bima ursiltum bihi kafirun. Allah ce fa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaqqi wa qalu man ashaddu minna quwwa. Kana tsoratar da mu da waye ƙarhi da Allah, waye mala'iku masu ƙarhi, Allah na da ƙarhi, kai yanzu tunaninka akwai wanda shi mu ƙarhi. To kaji masu cewa har Allah shi to ai gaba da gaba. Haka Fir'auna ya ce wa qala, Allah ce wa qala Fir'aunu dharuni, wa qala Fir'aunu dharuni aqtul Musa wa yad'u rabbah. To don haka dan wani samu wani mutum yanzu shina wani jami'in tsaro an ce mai don Allah yana cewa taka ka ka wayo mishi, a an yi wanda sun ka hika an yi kuskure na. In kana aikin gwamnati ka bar sawa Allah da suna Allah cikin izgilinka. In ma mutum ya taho wani abu na yake son a yi mai wanda ba bai dace ba, sai ka ce to bisa ga tsarin adalci ba a yadda da wannan ba. Amma ka ce wai in ya ce ma don Allah, sai ka ce a'a Allah ma cewa ya yi adalci, ka je da kamata ka yi. Amma ka ce a'a kai munan ba aikin Allah na muka yi ba, ba aikin Allah na kuka yi ba, ko taka ka ka huɗu ma Allah, kuma ai kiran sallah Allahu akbar kai Allah wanda ka ce a ta huɗu ma kuma shi ne zaka zo ka gaishe shi da kyau. A da kyau in ji kare da ya garawa kura. Aw ya atiya rabbuka, ko sun suka sai Allah ya zo da kanshi. Aw ya atiya ba'du ayati rabbik, ko kuma suna son sashen ayoyin Ubangijinka su zo musu. Muna ganewa? Shi yasa Ibnul Qayyim a cikin littafinsa As-Sawa'iq Al-Mursala ya ce waɗanda suke tawilin zuwan Allah, in an ce waja'a rabbuka wal malaku, sai su ce waja'a amru rabbika ake nuhi. Yace wannan kuskure na, dan gashi na Allah ya ce aw ya atiya rabbuka, sannan ce aw ya atiya ba'du ayati rabbika, ya bambanta tsakanin zuwan Allah da zuwan ayoyin shi. Yace don haka in an ce Allah zai zo, ka bar Allah zai zo, amma kaifiyar ka bar ma Allah sanin ta don bai faɗa maka ita ba. Wannan shi ne zaman lafiyanka. Sai Allah ce to yau mai ya'ti ba'du ayati rabbika, ranar da sashen ayoyin Ubangijinka za su zo, la yanfa'u nafsan imanuha, ba zai amfani wata rai ba mi imaninta. A ƙa'idar yaren Larabci mai jin nahau, fa'ili shi ya kamata ya gabaci mi mafa'uli, ko ba ganin ba ne? Tunda fa'ili shine ya aiki, mafa'uli shine aka yi ma aikin, ko aikin ya afko a kansa. Kenan ga ƙa'idar Larabci fa'ili shi ke gabatan maf'uli, amma da sharaɗi in babu damirin maf'uli cikin mi damirin maf'uli cikin fa'ili. In damirin maf'uli ya zo cikin fa'ili, to shi fa'ili dole sai ya ta gaba. La yanfa'u nafsan imanuha, da fa'ili ya zo gaba to da wanga damiri ya ɓace, sai dai ya zama yanzu to la yanfa'u imanu nafsin. Wa idhibtala Ibrahima rabbuhu, to inda ka ce sai dai ka ce wa idhibtala rabbu Ibrahima Ibrahima, kaga wannan bai yi. In ga 'yan jami'a masu jin larabcin nan waɗanda sun ka karanta abin da Sibo ya ce, sai su yi kyalkyalkyalkyal su ce ya tafka ɓanna. To wannan rana in dai wannan sashen ayoyin Allah ya zo, wata rai imanin ta ba zai mata amfani ba. Lam takun amanat min qablu, wadda can dama ba ta yi imanin ba sai da ta ga wannan aya, to imanin ta ba zai mata amfani ba. Aw kasabat fi imaniha khaira, ko bata aikata wani aiki na alkhairi ba, kina sai ya zamanto aikin ta na alkhairi kuma ba zai amfani ta ba.
Sai Allah ce qul intaziru, ka ce mi ko jira, inna muntazirun, mu ma masu jira ne. Shi yasa in ka yi bayanin ayoyi, ka kawo hadisai, ka kawo dalilai, kakka ɗora makanka nauyin dole sai mutane sun karɓa. Allah bai ce ma sai mutane sun karɓa gare ka ba. Ka yi bayani ka bar mutane. Fadhakkir inda ma anta mudhakkir lasta alaihim bi musaitir. Wa imma nuriyannaka ba'd alladhina iduhum aw natawaffayannaka fa inna ma alayka albalaghu wa alaina alhisab. Kakka ce wai dole sai mutane sun karɓa, kai baka yi annabawa ilimi ba da daraja da sanin yadda ya kamata a yi bayani, kuma kaga sun bar duniya akwai kahirai cikin ta. Dan haka kai in kai yi bayani, kai fatan dai mutane su karɓa, kuma kai ma kai fatan ka tabbata akan abin nan na gaskiya haka kuma ga Allah. Amma sai mutum yana cewa shi wallahi dole in yi bayani sai an gane an karɓa. Ko baka wannan tana yiwa ka ce dole sai an karɓa ma, ka zo da ka haɗu da wata matsala ma da kyakka dawo gida lahiya. Shi ɗan ya tunzura mutane ya ce ai maka aiki. A to tun da ka ce dole sai an karɓa. A'a, to bari mu ji nan na yanzu za mu hada rigima kuma da 'yan ƙur'ani yuna. Zikrul hadithil mushkil warid fi tafsir aya. Za a yi bayanin hadisin wanda ya bijiro yake da iskali wajen tafsirin wannan aya. An Abi Hurairata radiyallahu an, an karɓo daga sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Hurairata ƙala ya ce, wai shi Abu Huraira yana da ɗiya ne Huraira? Eh? Kaji yaƙin? Eh? To me yasa aka ce mai Abu Huraira? Eh? Eh, shi ne ai muke tambaya, ai mun ka tambaya. Tunda an ce Abu kwasan uba ake nufi. Ko ba ka nan ba ne? Huraira kuma sunana. To an ka ce wane Abu Fulani ne ko Abu Fulana, a yana nufin baban wancan na. To wai shi Abu Hurairata ɗiya gare shi wadda a Huraira ko ɗiyan shi ce ko ɗiyar ƙanin shi ce ko kaka ne? Bismillah. Ah? Hurra, akwai tasgiri na hurra, mi a hurra? Yawwa. To mi a hirra? Eh? To, kyanwa ko mussa ko mage. To, mun samu sunaye daban-daban. To hirra ita ce wato mussa kenan ko mage ko kyanwa. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi na Muslim, wato dakhalat imra'atun annara fi hirra. Mage kenan ko? Kuma ana ce mata qitta. To in za a tasghirin ta sai a ce hurairatun, ya karamar mage ko Musa. To yana da wata ya karamar mage da yake tare da ita. To saboda lazimtarta ko saboda ganin tausayinta ko saboda ba ta abinci sai an ka kira shi Abu Hurairata. To munan kuma wannan suna ai ya yadu, ana samun mace Huraira ko? To gakka zo ka ce ma mutum sunan mamma ta Hurairata ka ce ya kai ɗaya ƙaramin mage. Ya tashi daga wannan ya koma mi, ya koma alam. To kenan shi kenan ba mu gakkatai wajen fassara. In kana fassarawa, in ka san mutum sunan mamma ta Huraira ko sannan ko sunan mata ta Huraira, ka zo ka fassara a samu matsala. Lazimta abu yana sa a ce ma baban kaza a larabci. To qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, thalathun, akwai abu uku, idza kharajna, idan suka fita suka bayyana, la yanfa'u nafsan imanuha, imanin wata rai ba zai amfane ta ba, lam takun amanat min qablu, wadda ba ta yi imani ba. Imanin wata rayuwa za mu ce, in mun ce rai kuma mu ce, domin rai da Hausa namiji ne, ko ba haka ba? In kuma rayuwa ne to mace ce kenan. Rayuwa imanin ta ba zai amfane ta ba, lam takun amanat min qabl, wadda dama can ba ta yi imani ba, aw kasabat fi imaniha khaira, Ko kuma bata aikata aikin alkhairi ba. Kinan sai ya zamanto idan ka yi imani, ka yi aiki nagari, to in kai wani aikin sai ya amfane ka. Amma in imani ɗaya ka yi ba ka yi aikin ba, to bayan bayyana wannan ayat, to in ka yi aikin ba zai yi amfani ba. An gane ko? Sai an ka ce to tulu'u shamsi min maghribiha, daga lokacin da rana ta hito daga yamma ta faɗi na gabas. Mun gane ko? Wadajjalu, da dujjal, dama da Hausa ma dujjal aka ce mai. Dama da jin kalima da dajjala ka sa akwai mi, akwai matsala. Amma in an ce dajla, tafki ake nushi. Akwai wani tafki da ake cewa naharu dajla. Wa dabbatul ardi, da kuma dabba ta ƙasa wadda Allah ya bayanin ta can a cikin Suratun Namli: wa idha waqa alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum. To mun ji wannan. To waɗannan ayoyin guda uku, ɗan ƙur'ani wani sai kaji ya ce to ai an ce tulu'u shamsi min maghribiha, wai rana za ta hito daga yamma ta faɗi mi, ta faɗi gabas. Shi to ai wannan hankali bai ɗaukar wannan. Dama shine matsalar su, abin da hankalin su bai yarda da shi ba, su ba su yarda da shi ba. To ba mu sani ba, da wahayi da hankalin ka wane ne za a sa gaba? Sai mu ce to yana daga cikin abin da ke nuna ƙudura Allah, rana tana hitowa da gabas tana faɗuwa mi yamma. Kuma ƙur'ani ma lokacin da Annabi Ibrahim ya tattauna da wannan sarki, duk da sun ce suna ne na Maruzu, babu nassi suna ne na Maruzu, amma dai kamar nassi wanda ya inganta duk cikin galibi cikin Isra'iliyat ne, amma dai sarki ne wanda ya tattauna da Annabi Ibrahim. Allah ya ce: alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih an atahu Allahu al-mulk إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب. Kaga yana daga cikin abin da ke nuna kudura Allah, Allah ne ke fito da ita da gabas ta faɗi yamma. Ya ce to kai ko ka fito da ita daga yamma ta faɗi min gabas, sai ya kasa. Me yake nunawa? Ya kasa, bai da iko. To da an ka ce tulu'i shamsi min maghribiha, dan Qur'ani ne ce ya saba ma hankali, sai mu tambayi shi, wa yake fito da ita da gabas ta faɗi yamma? To shin Allah ya kasa ne ya fito da ita da yamma ta faɗi gabas? Kenan shakka ne kake cikin kudura Allah. Shi ko inna Allah ala kulli shay'in. Sai ya ce muka a'a, to ai shi wannan nassi bai tabbatar da shi ba, dai kuna dai kun ka kaddara shi, ko ba haka ba? Sai mu ce yana daga cikin kudura Allah, in baka gane Qur'ani ba ka tattauna da Qur'aniyun, yana daga cikin kudura Allah shine ya fitar da kishiya cikin kishiya. Yukhrijul hayya min al-mayyiti wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Ko ba haka nan ba ne? Ice danye, abin da adda danyi wuta na hita cikin shi. To sai Allah ya ce allazi ja'ala lakum min ash-shajaril akhdari naran. Abinda yake danye fitar da wuta cikin shi yana nuna mi kudura ta Ubangiji. Miya aikin wuta? Ta kuna ko? To Allah ya ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahima. Hankali kai dan Qur'ani yuna ya yarda da cewa sanyi hito cikin wuta. To Allah ya fitar da sanyi cikin wuta, to kenan yana da ikon da zai iya hiddo ta daga yamma ta faɗi gabas a alƙur'ananci. Shi yasa su in za ka tattauna da su da ka ja hadisi ko larabci ko kace malami wani ya ce kaza, ba su yarda, a dai koma cikin Qur'ani. Mun gane wannan, wallahu ta'ala a'lam. To yanzu sai mu je bayanu wajhul ishkal. Wannan dabbatul ardi, waɗansu na cewa ita ce ɗiyar taguwa wadda an ka soke ta zamanin Annabi Salih.
An ka ce tana da ya da aka soke ta, sai ɗan yayi gudu ya shiga cikin dutsi, sai dutsi ya haɗe da shi. Ƙarshen duniya wannan taguwa ita za ta hito. Babu nassi tabbatacce akan haka. Ita dai Allah ya ce za a hitar da dabba, daga ina za ta hito? Yadda Allah ya hiddo waccan haka zai hiddo ta a lokacin da ya ga dama. Kakkace akwai nassi sai in ka samo shi wanda ya inganta. Muna gaya muku wannan saboda ku yi hattara. Akwai wanda dama yana sauraren ka shekara 10, kuskure guda haka jira gare ka shi tallaka. Allah ya kyauta. Ya ce to safha ta 561, bayanu wajhul ishkali fil hadith. A ina ne akwai ishkali a cikin hadisi? Yace istashkala jam'un min al-ulama'i haditha Abi Hurairah li amrayni. Malamai sun ga akwai iskali game da hadithin Abu Huraira ta hanya guda biyu, ko saboda dalili guda biyu. Anna zahirahu, cewa zahirin wannan hadisi, annal imana, cewa imani la yanfa'u ba'da khurujid Dajjal, bai da amfani bayan mi? Bayan hitowar Dajjal. Wa wajhul iskali, to inda iskalin yake, anna waqta khurujad Dajjal, shi ko lokacin fitar Dajjal ko Dajjal, yakunu qabla zamani Isa alaihi salam, kafin fitowar Annabi Isa ne, kafin zamanin Annabi Isa ne. Wa alaihi, to akan haka, fa innahu la yanfa'ul kuffara imanuhu, kenan kafirai imanin su ba zai amfane su ba. Walal fusaqu taubatuhum, su kuma fasikai ba za su iya tuba ba, inda nuzuli Isa alaihi salam, lokacin da Annabi Isa ya sabko. Li'anna babat tauba, domin shi babin tuba, qad ughliqa, an kulle shi, fi zamanin Dajjal, a lokacin Dajjal, tunda sai Dajjal ya bayyana sannan Annabi Isa zai zo. Wa qad jaa an-nassu sarihan, an samu nassi qarara, bi anna al-imana yanfa'u fi zamanin Isa, cewa imani yana amfani a zamanin mi? Zamanin Annabi Isa. To ko shi ko wancan ya nuna da Dajjal ya bayyana ba a karɓar tuba. Gashi ko Dajjal in ya bayyana masu Annabi Isa zai bayyana bayan shi, kuma za a karɓi tuba, kuma duk nasoshi na, kuma duk hadisai da sai ka ji dan Qur'ani ya ce to kai kajiya. Wa illa, in ba dan da ma ake karɓar tuba ba, shine wa illa lama sara ad-dinu wahidan, da addini bai zama to guda ba. Tunda Annabi Isa in ya zo, daga cikin abin da zai yi, zai kashe aladdu. Kagarin yanzu Turawa da suke samun kuɗi akan alade, gashi na duk sun yada kamar yana daga cikin addinin su ma cin alade. Sannan kuma zai karya cross, wannan alama ta Kiristanci. Sannan kuma zai aza musu jizya. Shi yasa waɗanda ke cewa ai Annabi Isa ai ba zai sabka ba, tunda ai Allah ya ce idh qala Allah ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Ai Annabi Isa ya riga ya mutu. To kenan zan ci a ce Annabi Isa ya sabka, ina ne zai sabka? Babu wani dalili akan haka. Intabe, Mu'tazila ne suke da wannan aqida saboda su ƙaryatar da hadisai mutawatirai. Sai a ce to me dalilin kuna Annabi Isa ya mutu? Su ce na farko Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld, ba mu sanya ma wani mutum gabaninka ba dawwama, ko ba haka ba? Nan ba yana nufin ba mutuwa Annabi Isa. Sanya ma mutum dawwama daban, an gane ko, mutuwa daban. Dukkan munan babu wanda an ka sanya ma dawwama, da wanda ab gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda ab bayan shi, babu wanda Allah rubuta zai dawwama a duniya. Muna ganewa? Sai su ce to kuma Allah ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kuma ba ne, manzanni sun shuɗe gabanin. Sai su ta Annabi Isa manzo ne, khalat an ka ce shuɗewa, waɗancan sun shuɗe, muna da nassoshi. To amma shi kuma Annabi Isa me yasa an kai istithna'in shi? Sai su to ai an ce ya mutu.
Kuka kun ce bai mutu ba. To ku miye dalilin ku? Ahli sunna sai ce ai Allah ya ce wa innahu la ilmun lisa'a. Ai shi Annabi Isa ilmun, ilimi ne, alama ce ta kiyama, ma'ana sabkowar shi tana nuna alama ce ta kiyama. Sai ce ba haka ake nufi ba, alama ce ta kiyama, ai Allah ya bashi iko yana iya rayar da matacce, kenan wannan alama ne akwai tashin kiyama. Ina son mu gane yadda ake tattaunawa ne. Sai a ce musu to yanzu kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mauti. Babu wani daga cikin Ahlul kitabi face sai yayi imani bihi da Annabi Isa qabla mautihi. To mautihi ɗin nan shin tana komawa ne zuwa ga Annabi Isa ko tana komawa ne zuwa ga shi ba kitabi? Su ‘yan Mu'tazila su ce ai qabla mautihi, shi babu daga cikin Ahlul kitabi face wanda zai mutu, illa la yu'minanna bihi, sai yayi imani da Isa qabla mautihi, kafin shi mautikin Ahlul kitabi ba kitabiyan. Sai a ce musu to ‘yan haka nan na ai wannan babu wani abu, babu wani kafiri da zai mutuwa face sai ya so yayi imani na gaskiya a hana shi. A'a, la yu'minanna bihi, zai yi imani da Annabi Isa qabla mautihi, kafin Annabi Isa ya mutu. Annabi Isa bai mutu ba. Dalilai, Allah ya ce wa yukallimu nasa fil mahdi wa kahlan wa min salihin. Shi Annabi Isa zai yi ma mutane magana cikin tsumman goyo. Wannan ya tabbata, ai nasi yayi bayanin shi. Qala inni Abdullah atani alkitab wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya, ko ba kan ba ne, wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. To wa kahlan zai yi musu magana lokacin da ya zamanto barde, kamar shekara 33 zuwa 40. Lokacin da aka ɗauke shi bai kai waɗannan shekarun ba. To yaushe ne dai wannan magana? In kiyama ta tsayu kaga ai babu zancen wannan kuma. Muna ganewa? To inda sun kafi macewa sai su ce ai Allah ne ya ce wato idh qala Allah ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Allah ya ce ma Annabi Musa inni, Annabi Isa inni mutawaffika, zan kashe ka, wa rafi'uka ilayya, sai in ɗaukaka ka zuwa gare ni. To shikenan an kashe shi. Saboda Kiristoci suna jin daɗin wannan. In an ce Annabi Isa ya mutu, mu ba mu ce bai mutuwa ba, mu ba mu ce Allah ba ne, amma su sun ce ya mutu kwana 3 ya tashi. Shi yasa aka tambaye su, wani ɗaya daga cikin wanda shi kiristocin nama, kiristan nama yan musulunta ya gane addini ya taho, da suna tattauna da wani kirista sai ce to ku kun ce Yesu Almasihu ya mutu, to wai kuna nuhin da shi da Allah haɗe suke ko ba haɗe suke ba? Saboda in Yesu Almasihu daban yake, Allah daban yake, to ya an kai shi Yesu Almasihu ya mutu, shi wancan Allah yana nan, kenan Yesu Almasihu ba shi ne Allah ba. In ko haɗe suke, to mutuwar Yesu Almasihu mutuwar wancan Allah ce. To kenan ko in wancan ya mutu wanga ya mutu, ya ce to kenan duniya da an kai kwana 3 shi wancan yana cikin kabari, to wane ne ke mulkin duniya? To waɗanga abubuwan muna faɗar su matasa, saboda akwai tsohin aƙidu da suke taimaka musu, suna yanzu suke ƙoƙarin ma taimaka ma masu waɗannan aƙidun da kuɗaɗe, saboda a zo a sa malamai gaba. In baka san yadda aka tattaunawa da su ba, sai a tashi baram baram su yi ta kuwa. Muna ganewa? Yanzu da an zo baka da aya an ka ce ni mutawaffika, ni ne zan kashe ka, wa rafi'uka ilayya, sannan doka su ce to sai da Allah kashe shi ɗauka kashi, kaga shikenan. Ya an ce ma ina hujja, mi zaka ce? Sai ka rikice. To a nan sai a fara na farko mutawaffika, kalima ta tawaffi mushtarak ne, ma'ana nawa take ɗauka a larabci?
Ba ma'ana guda take ɗauka ba. Amma saboda shi mugu ne, yana son ya amfani da shi wadda ga gyara shi, shi yasa ita kada ya ɗauka. Kalima ta inni mutawaffika, at-tawaffi yana ɗauka alqabdu, karɓa abu. Shi yasa ake cewa tawaffa fulanun dainahu, wani ya karɓi bashinsa. Kenan inni mutawaffika tana nufin ni ne ƙabiduka, zan ɗauke ka da ranka da jikinka gaba ɗaya. Muna gane wannan? Kalima ta tawaffi wani lokaci tana nufin bacci ko kwana. Allah ya ce a alƙur'anance, wa huwa allazi yatawaffakum bil-laili. Nan mutuwa haka nuhi. Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Nan ma mutuwa ake nufi. Mun ji wannan? To kenan wani lokaci tana nufin karɓar abu gaba ɗaya, wani lokaci tana nufin mi bacci, wani lokacin tana nufin mutuwa. To don mi ne kai sai ka zaɓi wanda kake so? Kenan tana iya ɗaukar Allah yana nufin ni zan ɗauke ka, ba wai irin yadda tun da ɗan adam in ya mutu ran shi ne ake ɗauka, hatta idza jaa ahadakumul mautu tawaffathu rusuluna, kaga ran ne ake ɗauka a tafi da shi, ko ba haka ba? To amma tun da shi ana son ya dawo, to mutawaffika zan ɗauke ka da jikinka da ranka, da jikin da ruhi zan tafi da su, wa rafi'uka ilayya, in ɗaukakar da kai. Ko kuma inni mutawaffika zan saka bacci, tunda idan abu yana yin sama wani lokaci in kana kallon ƙasa hankalinka na tashi. To mutawaffika ko aiki na operation yanzu in za a yi ma sai a yi maka mi, sai a yi maka allura saboda a yi maka aiki. To inni mutawaffika ni ne zan saka bacci, wa rafi'uka ilayya, in ɗaukar da kai zuwa gare ni. To sai ce ban yarda da wannan ba, ni duk cikin waɗannan mutawaffin nan dai na haɗo dai mutuwan nan mallan. Haka ne ko ba haka ba? To yanzu ya za a yi tunda shi mutawaffi ka ɗauka mutuwar da yake so a fassara da ita, sai ka ce to a ɗauki mutuwar. An gane ko? A ɗauki mutuwar. Inni mutawaffika, ni ne zan kashe ka, ba shi ne suka so ba, an ɗauka haka a tahi. To ba yana nuna Annabi Isa kuma ya mutu ba yanzu. Inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, zan ɗaukakar da kai zuwa gare ni. Sai ka zo da shi alwawu la tufidu tartiba. Riƙe ga ka'ida da fa'un, wanga karatu dole sai an girgiza. Da fa'un da thumma da wawun duka huruful atfi ne, sai dai alfa'u tufidu al'atf ma'a tartibi wa ta'aqibi. Ita fa'un in an kawo ta tana nufin an hada, kuma tana nuna dole wanda ya zo farko shine farkon, na biyun shine na biyu, kuma tana nuna shine at-tartib. Wa ta'qibi tana nufin kai tsaye. Ja'a Muhammad fa Ahmad, Muhammad ya fara zuwa tabbat, fa Ahmad, sannan Ahmad ya zo bayan shi kai tsaye. Ja'a Muhammad thumma Ahmad, Muhammad ya zo sannan Ahmad ya zo, tabbas Muhammad shi ya fara zuwa sannan Ahmad ya zo bayan shi, akwai tazara. Amma ja'a Muhammad wa Ahmad, to tana nuna da Muhammad da Ahmad sun zo, amma tana yiwuwa Muhammad ya fara zuwa sannan Ahmad ya zo, tana yiwuwa Ahmad ya fara zuwa sannan Muhammad ya zo, tana yiwuwa tare sun ka zo. Mun je wannan da kyau. To dan Qur'ani yuna, kun san ni mutane na ina jin daɗin tattaunawa da su. Sai ce ai shi bai yarda ba da wannan larabcin alwawu, ka ce mai alwawu la tufidu tartib, shi bai yarda da wannan kwata ba. Ka yarda da Qur'ani? Eh. To Allah ya ce a cikin Suratul Furqan, wallazina yabituna li rabbihim, cikin ibadur Rahman waɗanda Allah ce na son su, suna kwana suna sallah sujjadan, ya sujjadan Suna mi? Suna sujada ko? To wa qiyaman fa? Da tsayuwa. To ya ana sallah a duniya da wani aka farawa? To in kace da tsayi, in dai kace da sujada aka farawa, to kai wani irin wannan sallah mu gani a alqur'anance. Muna ji da kyau irin waɗanga aƙidu ba wai kawai ka iya larabci ɗaya na ba. Ko da ka san addini, in baka san shubuhohinsu ba, ka tattauna da su. Ya Maryam muqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'ina. To mi a usjudi? Ki sujada ko? To warka'i wa? To yanzu a nan sallar da ruku'i muka hara ko da sujada? Muna ganewa? Alwawu la tufidu tartib. Yana iya ce maka ma nan ya kawo maka wata hayaniya, sai ka ce Allah ya ce wa idh akhadna minan nabiyyina mithaqahum, sai ce mi wa minka wa min nuhin. A da annabi Nuhu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fara zuwa, to nawa an kawo ɗauka? Wa minka wa min nuhin, bai ce wa min nuhin wa minka ba fa. Kuma ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Shi yasa rashin sanin ilmin muka na ulumul ala suna sawa in ana tattaunawa da kai sai a saka cikin rami, kai adda gaskiya ma baka iya hita. Wannan dole mu ga maka mu gaskiya. Shi yasa matasa ku tsaya ku yi karatu mai kyau, saboda nan kuna ganin dattijawan mu zuwa gaba wallahi ba suna ba, kai na za a zuwa a mitittili. Ka tsaya kai karatu mai kyau. Mutum komi ya jiya in ya san kasan ulumul ala bai ma rabo ka, saboda duk inda ya shiga kana da inda za ka bi ka da shi. To yanzu tunda an ce Dajjal zai zo, Annabi Isa zai zo, kenan kaga alwawu la tufidu tartib. Asalin magana inni rafi'uka ilayya, Annabi Isa ni ne zan ɗauke ka, wato inni wa mutawaffika, kuma zan kashe ka. Haka asalin magana take. To mun ji wannan da kyau. To sai ce mi tunda Dajjal zai bayyana ke can Annabi Isa bai mutu ba. To tunda an ce Annabi Isa zai zo, zai karya cross, zai aza jizya, jizyan nan don ya tabbatar da shari'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To waɗansu sun ka ce ai Annabi Isa in ya zo to ai babu wani annabi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ai zai zo ne da wani sabon addini. Wagga shubha kuna muna jin ta aiko? Wa ya gaya maka zai zo da sabon addini? Aslan ma addini na Allah ma gudana, babu ma wani annabi da ya zo da wani addini wanda ba musulunci ba, shari'a su ce ta bambanta. Ina hujja a alƙur'anance? Ba Allah ce inna dina inda Allah islam ba? To Annabi Nuhu musulunci yayi, in baka sani ba. Watlu alaihim naba'a Nuhin idh qala liqaumihi ya qaumi in kana kabura alaikum maqami wa tadhkiri bi ayati Allah فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين. النبي إبراهيم شما مسلم يهي ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا muslima. Annabi Dawuda da Annabi Sulaimana mi sun kai? Musulunci. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. Shi yasa wannan malikatu Saba tace rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. Annabi Yaqubu da Yahuda sun kace Yahudanci su daga nan sun ka samu Yahudanci, ba shine babansu ba. Allah ya nuna Annabi Yaqubu da ƴaƴan shi musulunci suka yi. Am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Ko Annabi Yusufa Da ya addu'a ta yi ya ce rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fi dunya wal akhirah tawaffani musliman. To Annabi Musa mi yayi? Musulunci. Wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Annabi Isa shi ma musuluncin yayi. Falamma ahassa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah qala al-hawariyuna nahnu ansarullah amanna billahi washhad bi anna muslimun. إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين. كبا هكذا قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. To dan haka su abin da suka yi musulunci ne. Ƙarshen duniya in Annabi Isa ya dawo, addinin da Annabi Nuhu ya yi da annabawan da sun ka gabace shi da wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da wanda zai zo ya ƙara kafa shaida akan wannan addinin, addini ne guda. Da haka zancen ka ce zai zo da sabon addini ƙarya kaka yi. Wani annabi ne a cikin Ƙur'ani ya taɓa zuwa da wani addini kafin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da wani addini wanda ba musuluncin ba? To da haka wannan ƙarya a daina muna ita. Addinin guda ne, ba wani sabon addini. Mun ji wannan da kyau. To irin waɗanga abubuwa ku shirya musu, saboda Turawa yanzu suna ba da kuɗi a gina marakis marakis manya waɗanda za a ɗauko tsofaffin aƙidu a haɗa da wasu na kafirci a sa musu sunan musulunci a zaka a yaƙe mu, saboda an ga in ba haka ba don ka taho da shubu haka ta wani abu da an ce kai wancan ba musulunci yake yi ba, ba wa mai sauraren ka. Amma za a yi shigo a sanya waɗansu kaya don a yaƙi addinin musulunci. Oh. Don haka kenan da an ka ce Dujjal Annabi Isa zai zo ya kashe shi ya aza jizya, to jizyan nan kuma tana daga cikin shari'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qatilul ladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. Zai tabbatar da wannan shari'a ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Mun gane? Hau, kun ga wannan iskalin duk zancen Dujjal na ya kawo shi. To don haka inda an ka samu kenan walamma wa illa lama kana dinu wahidan, kenan da addini bai zama to guda ba, kenan zai tabbata duk addinin annabawa addini guda ne. Annabi Isa bai zo da wani sabon addini ba. Wala ma kana fi nuzulihi kabiru fa'ida, da kuma sabka Annabi Isa babu wata fa'ida gare ta in an ce ba a karɓar tuba, tunda dama dan saboda Kiristocin da suka bauta bai a nuna musu ga addini na gaskiya, ƙarya ce aka yi muku. Mun gane wannan shine abin da yake nuni kenan. Inda ba zai zo ba ya nuna musu ƙarya ne, shi ba Allah ba ne, shi ba ɗan Allah ba ne, shi manzan Allah ne ya faɗa, tunda ƙiyama zai barra gare su. Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم. To falamma tawaffaitani, in ka ɗauke shi lokacin da ka ɗauke ni, ko falamma tawaffaitani lokacin da ka kashe ni bayan na mutu kuma sun ka ci gaba da ɓannarsu, kunta antar raqiba alaihim, Allah kai ne mai tsaro akan bayanka. To duka irin waɗannan ayoyin suna nan ana son a ƙaryatar da hadisai, saboda in an ka sama shakka ga hadisai ƙarshe ina za a ga Ƙur'ani. Duk wanda kace na ce a'a mu dai in hadisi ya dace da Ƙur'ani muna yarda da shi, Amma in hadisi bai dace da Qur'ani ba, ba mu yarda da shi. A'a, shin kai ya za ka yi ka tambayi malamai a nuna maka yadda hadisin ya dace da Alqur'anin? Shin an bincika hadisin nan ingantacce ne ma dabor har ma a da cewa hadisi ne ta kwana? To hanyoyi ne na yadda za a yi wasa da an raba ka da yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fahimci, ya fassara Alqur'ani, to daga nan babu zancen ka gane Qur'ani. Tunda duk fahimtar da ba a gina ta ba akan fahimtar wanda ya zo da abin da waɗanda sun kai imani da shi tun farko, to soki burutsu za a yi. Ƙarshe kenan za a koma fassarar bature kahiri da kuma ɗan son duniya da ɗan waye da ɗan waye. Saboda yanzu sun maido ilimin musulunci ya koma ga hannunsu. Yanzu France ana karatun musulunci da Faransanci har a zan profesa, amma da Faransai na. Ingila ana karatun musulunci har a zan profesa, amma da Ingilishi na. Nan Najeriya in ba ɗan lokaci cikin nan ba da an ka fara samun canje-canje, in za ka rubuta masters ko doktora a cikin hadisi ko ƙur'ani ko tafsiri, to da Ingilishi na. Islamic study. Sai sun ka ƙirƙiro wani ilimi suna nai da Faransai Islamology. Professor na wani musulunci amma bai iya larabci ba ko bai iya bismillahir rahmanir rahim ba. Sai ka ji su cikin gidan tele na duniya, France 24, CNN, BBC, ana musu tambaya a ci ya da abin da sai yan islamolog. To kai yanzu mutum a ce maka profesa na a musulunci bai san komi cikin larabci ba, islamology shi na zai bayanin abin da Ƙur'ani ya ce. Malamai da suka iya larabci suka tsaya suka karantar da al'umma shekara 70, 80, su ba su magana, sai dai a kawo mai ver hakan gashi hakan gashi islamolog shi fassara abin da Ƙur'ani ya ce. To mu a wajenmu ba islamology ba ne, suna nai jahiltology. A to tsaya na bata ma lokaci. To inda iskali na biyu yake, saboda lokaci yayi halinsa, bari mu faɗi iskali na biyu sai mu je hutu, in yaso sai a dawo a yi bayanin yadda za a warware shi ko wannan matsala. Annan nususa, cewa nasoshi mutadafiratun, shine mutadafira larabci, ad-dafru shine tumka abu, shi yasa ake kiran wato abin nan mangaye. Mun san mangaye ko? In an kai mace kitso, akwai wasu abubuwa da suke hita ana ci musu mangaye, to su ake kira dafa'ir. To daga abin da an ka tumka ne, to in abu ya shiga cikin juna yayi ƙarhi sai a ce mutadafir. Kenan annan nusus mutadafira, nassoshi suna da yawa masu ƙarfi sun shiga cikin juna. Ala tafsiril aya, akan an yi tafsirin aya bi tulu'i shamsi min maghribiha, sun nuna abin da ake nuhi yawma ya'ti ba'du ayati rabbika tulu'i shamsi min maghribiha duna dhikri dajjal aw dabba. Mus kawo zancen dujjal ba, mus kawo zancen dabba ba. To kakana za a yi a warware ga matsala? To shine bayanin da zai zo idan muka je hutu insha Allah ta'ala, sai mu ga abin da za mu iya kawo a gwargwadon abin da Allah ya ba mu na sani. Eh, a mutazafira bai daf mudani. Eh, ba a samu mutazafira, domin mutazafira yana iya yiwa a larabci, amma larabawa su hudin wannan. Domin dibo mai do hankalinka nan, da mimun da ta'un ƙara suna an kai, mai do hankalinka dibo, dafara, dadun fa'un ra'un, tumkawa. Zafara yana nufin damka. Wa huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi batni Makkah min ba'di an azfarakum alaihim. To larabawa mutadafir suke cewa, amma in ba ka ce mutadafira ba laihi ba ne, kamar ma'ana nassoshin suna cikin juna sun damƙi juna. Amma da wuya ka samu balarabin da ya ce mutadafira, sai dai ka samu mutadafira. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.